Muna tare da jaruma Rahama Sadau. Ana ta ganin hotuna da banner-banner akan abin da ya shafi Arewa Film Festival. A iya cewa wani ƙarin bayani zaki fara wa mutane yadda za su ƙara fahimtar taron?
Eh to, Arewa Film Festival, kamar yadda muka kirkire shi, taro ne na baje kolin fina-finai da kuma duk wani creation da muke da su a arewacin Najeriya, yadda za a taru a celebrating juna, a nuna films, a nuna Daba, culture Daba, a nuna different abubuwa dai a lokacin da ya shafi creative industry, shine Arewa Film Festival.
Eh, a iya cewa ya tsarin abu yake? An ce kamar kwana 3 ne ko 4 za a yi. Kowace rana kamar da me da me za a ɗan?
Eh, kwana 4 ne za a yi, ba kwana 3 ba. A kwana na farko muna da event da za a fara, wanda za a fara shi ne da buɗe fim, tunda film festival ne za a yi fim. Sannan kuma daga baya da rana sai a zo a yi Daba Festival, mu nuna al'adunmu. Da daddare sai a nuna fim na ƙarshe. Kuma washe gari kuma shi ma akwai the same abin nan da za a yi, za a fara nuna fim, sannan sai a zo a ɗan tattauna da wasu manya-manya na cikin industries, a yi maganganu, a yi tambayoyi. Sannan kuma akwai training da master classes da aka yi creating na inda za a wayar ma da mutane da kai na duk a fanni daban-daban na fannin creativity. Sai da yamma kuma za a yi ɗan al'adar Hausa, tunda dai duk abin nan celebrating al'ada ake yi. A kwana na uku kuma still za a ci gaba da yi, saboda akwai mutane daban-daban da muke expecting ɗinsu da za su zo. So za a ci gaba. Sannan additional abin da aka samu a kwana na uku shine akwai musical concert, kamar yadda na ce maka, ba fim bane kawai, akwai mawaka, akwai makaɗa, akwai komai. So za a yi musical concert inda za mu ga mawaka daban-daban za su zo su performance. Na huɗu kuma, a rana na huɗu shine za a rufe da same activities ɗin da aka ɗauko. Kawai bambancin rana na huɗu shine ranar ne za a rufe taro, a yi kallon fim na ƙarshe, sannan kuma a yi awarding wanda suka ci suka yi nasara akan wannan abu.
Suka yi nasara akan abubuwan
So shikenan, sai a tashi a tafi.
To, a iya cewa abu na ƙarshe, me ya ja hankalinku na cewa tunda kun kai inda kuke so ku kai ne abin ya zo ne, ko ku kura ma kuna tunanin yin irin waɗannan abubuwan?
Eh, gaskiya ni na daɗe ina tunanin ta yadda za a yi a kawo wa masana'antar fim da waƙa da any form of creativity ci gaba, ko ta kowane irin ci gaba ne. So festival ɗin nan da na zauna na yi tunani, na ga yana ɗaya daga cikin abin da zai ɗan kawo ci gaba in aka zo aka zauna, aka yi maganganu, aka yi training, wanda bai iya ba ya koya, aka haɗu da juna, aka yi, ka gane, aka samu dai aka samu cuɗanya mai kyau na yanda za a ƙaru da juna. So tun da ne wannan tunanin, sai na ce to ya kamata a ce wani abu ne da ita ma Arewa take yi, saboda duk duniya babu inda ba a yi. Na yi attending na duniya, ba ma san da yawa dai haka. So sai na ga cewa abu ne da ya kamata a ce mu ma mun fara, ko mun kankantar shi, ko mun kankantar shi, bari mu fara mu ga inda za mu je.
To, muna
Na gode sosai.